Na harkar waya. Kwastoma ta ce tana zuwa wajenmu tana siyayya. To rana ɗaya na taɓa kai mata waya gidanta ta siya. To na kai wajen wata 3 ma bata ƙara zuwa wajena ba, sai ta kira ta ce tana zuwa. Dan Allah in kai mata A12 sabuwa. Na siya na je na kai mata. Daga nan sai ta ce mu tafi gidanta ta bani kuɗi. Ta shigar da ni gidanta. Shine muka gaisa da wani saurayinta wanda na sani a kantin Kwari. Daga nan mun gaisa da shi, na zauna, sai ta shaƙe ni. Tana shaƙe ni, shi ma ya zo ya shaƙe ni. Muka yi ta dambe. Daga nan mutum biyu ma suka zo suka shaƙe ni, suka ɗaure ni. Suka ɗaure min hannuna a nan dai suka kulle min idanuwa na. Shine ne kwana wajen 3 a hannunsu. Daga nan kuma 'yan sanda suka yi nasarar zuwa gidan don binciken abin da ya faru. A wannan kwanaki ukun, a rana na uku ne suka kira 'yan uwana azumma suna son miliyan 50. Daga nan suka ce miliyan 10.
Lokacin da ta shaƙe ka, ba kai ƙoƙarin ka ƙwace ba?
Na yi ƙoƙarin in ƙwace, shine daga bisani ma kaga wuyana gaba ɗaya su ne suka yi mun, suka rinda cewa za su kashe ni ma a lokacin. Tunda na shiga suka kullen ido, ba su ƙara buɗe mun idona ba, ba abinci ba abin da suke bani.
An ce a sanda 'yan sanda suka zo an samu bindigu.
Eh, an samu AK da harshashe guda 30 da wani abu a wajensu. Ina fata da kwamishinan 'yan sanda dai ina musu fatan alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka aikinsu. Na gode sosai da ceto raina da suka yi. Wadda zan aura ita ce na bata turakan motata. To da na bata turakan motata, dama mun yi waya da ita. To tun dare ta dinga kiran 'yan uwana cewar ina ina, bata ji na ba. To daga bisani zuwa safiya ta yi turakan mota ta ce ta ganta a Zamfara, ta gaya wa 'yan uwana. Ita ce ta yi ƙoƙari sosai wajen gano inda mota ta take. Da ita da 'yan sandan Zamfara sun yi matuƙar ƙoƙari wajen gano mota ta, sannan aka gano inda nake. 'Yan sandan Kano 'yan uwana sun je wajen su, suma sun kai musu report ɗina na cewar na ɓata.
Akwai wani da aka haɗa baki da shi wajen yin garkuwar da kai?
Gaskiya dai wannan matar da na sani, sai shi wannan ɗan kwarin da na sani. Shi ya ba da gudunmawa wajen a kashe ni. Ya rubuta mata message cewar a kashe ni saboda na san su.